A yanzu fa babu wata ƙasa da take cikin tashin hankali irin India, saboda India tana tsakiyar maƙiyanta, kuma ta riga ta duba cewa idan ta biye wa ƙasar American da ƙasar Yahudu fa, wannan maƙiyan nata za su samu nasara a kanta. Kuma sannan duk irin maganganun da ƙasar American take faɗa mata fa, ko kuma suke cewa tana da ƙarfi ko za su taimaka mata fa, ta gano cewa wannan abubuwan da suke cewa za su taimaka mata fa, su kansu ba su yi wa kansu magani ba, barantana ita su taimaka mata. Kuma a lokacin da suke ita ƙasar America ɗin take tilasta wa ƙasar India akan ta rabu da ƙasashen da suke so su gina Indiyan ko kuma su haɗu su ceto zaluncin da ƙasar America take musu, amma da yake Indiya ɗin azzaluma ce, ita zaluncin take ta ɗauke shi a matsayin halak, take ta ƙoƙarin janyewa. A lokacin ita kuma ƙasar America take ta turo mata muradai, ita kuma Indiya ta tabbatar da cewa idan ta biye wa'annan muradan fa, to fa za a kai ta a baro ne. Dan a yanzu haka tsamin dangantaka sai ƙara lalacewa ke tsakanin Indiya da ƙasar America, ta inda ɗazu-ɗazun nan muka hango Trump, inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa harkar kasuwanci tsakanin shi da Indiya ya mutu ga baki ɗaya. A inda Indiya kuma ta fito ta ce akwai wasu makamai da ta daɗe tana bi, wato irin jiragen sama nan F-13 da F-15 da F-35 ɗin nan, inda ta ce ta fito ta janye siyarsu ga baki ɗaya, inda ta ce ta gano wannan jiragen kusan da su da kwalaye kusan ɗaya ne, wanda da ana musu ikirarin cewa a duk duniya babu jirage hatsabibai irinsa, amma yaƙin Middle East da kuma yaƙin Cambodia da Thailand ya nuna wannan jiragen ba su da wata daraja, inda take ta janye. Ƙasar India ana ita American tana so lalle ilalla ta raba ta da ƙasar Rasha, musamman wannan ƙungiya ta su ta BRICS da suke so su haɗa, inda ƙasar India duk noke-noken da take da duk munafurce-munafurcen da take da duk yanda take so ta tsaya a nan ta tsaya a can, inda su ƙasashen BRICS ɗin suka gano cewa ba zai taɓa yiwuwa ka tsaya a ka yi munafurci ba, dole ka tsaya a can ko ka tsaya a nan, inda har ma suka fito suke ƙoƙarin cire Indiya ga baki ɗaya. Idan kuma aka ce za a cire Indiya ga baki ɗaya, ita kuma Indiya ba za ta samu muradanta da take samu a sauran wannan ƙasashen, wato Rasha da sauran ƙasashen ba. Ita kuma American ba za ta iya ɗaukan nauyin abubuwan da ƙasar Indiya take amfani da shi ba. Kuma sannan idan in American ɗin ta ziga ƙasar Indiya ɗin, ma'ana tana so ta tunkari wato irin su Pakistan, irin su Bangladesh, wanda a yanzu suka taso da ƙarfinsu kuma duk suna maƙotaka da India, to idan suka yi wasa wannan ƙasashen za su iya kai India ƙasa, ko kuma in ce sun kai. Uwa uba kuma ga ƙasar China, wanda ita ma tana boda da India, wanda ita kuma wannan giwa ce. Kuma an tabbatar da cewa idan har munafurcin India ya fito ga baki ɗaya fa, to ita fa tana tsakiyar makiya ne ga baki ɗaya. To shi yasa a yanzu India take ta sara tana duba bakin gatari, kullun tsamin dangantaka ne yake ta ƙara barewa tsakaninsu da ƙasar American tun bayan zigan da ƙasar American ta yi mata, wato ta tunkari ƙasar Pakistan. Tun daga wannan lissafi ya fara damewa ƙasar India. A yanzu dai ana tunanin cewa za ta iya dawowa ta bi hanya, in kuma ta ƙi yadda, to fa yanda ƙasar American za ta tafi, ita ma haka za ta tafi. Asali ma ana tunanin cewa ita sai ta riga ƙasar American tafiya, saboda Bangladesh ta taso, Pakistan daman ta santa, ga kuma sauran ƙasashen nan. Saboda haka dole ne dai, ko kai musulmi ne ko kai arne ne, dole ka tsaya a zalunci ko kuma ka tsaya a adalci. Saboda haka lokacin adalci ne ya riga yi, maganar zalunci ya riga ya ƙare, ya ci kasuwarsa, an gama sa. Saboda haka wannan manya-manyan ƙasashen duniya ne fa suke gwabzawa, ina ga kuma an faɗo ƙasashen Afirka, kin ji alaye. To saboda haka a ci gaba da. Wai me yasa ɗan Nijar a duk inda yake yake dakewa a matsayinsa na ɗan Nijar, baya canjawa? Me yasa kuma baya ɓoye kansa? Ko da zai ka samu wata matsayin da ya kai wani matsayi, ba zai taɓa ɓoye kansa ko kuma ya canja ƙasarsa ko kuma ya fito wani abu, sai dai idan ya zame masa dole. Amma mu 'yan Najeriya za ka same mu, mu jauratinmu, in muka samu dama to ƙoƙari muke mu ware kanmu ma ga 'yan ƙasarmu, ko kuma mu ware kanmu ga ƙasarmu. In kuma muka samu dama, ba ma so mu ƙulla alaƙa da 'yan ƙasarmu. Jama'a, ina magana da wanda suka yi yawon duniya ne. In ka san kai ba ɗan yawon duniya ba ne, kai gaba. Na rantse da girman Allah, mu canja, wallahi mu canja. Idan muka ce a haka za mu tafi mu 'yan Najeriya, to wallahi a cikin a ɗaiɗaice ba mu da daraja a ƙasashen duniya. A haka za mu tafi, ba mu yi daraja a ƙasar tamu ba, kuma a ƙasashen duniya ma ba za mu taɓa yin daraja ba, musamman a gun waɗanda muka zo gunsu. Don idan aka ce mu 'yan kaza ne, to tamkar annoba annoba muke. Ban tabbatar da haka ba sai da na tsaya na nutsu, na hango baya, na haɗa hujjojina, kuma sannan zan gaya muku. Abu na farko shine ɗan Nijar, duk inda ya ce maka shi ɗan Nijar ɗin nan ne fa, ashe wannan cewa shi ɗan Nijar ɗin nan yana ƙoƙarin kare ƙasarsa ne. Ko da laifi Ba zai taɓa yadda ko da ya samu damar cuta ko zalunci ko ha'inci, ba zai taɓa yadda ba ya yi wannan zaluncin ko kuma ya yi wannan ha'incin, saboda me? Ya dangana kansa da ƙasarsa. Saboda me? Kar ya tafi a ce ai ɗan Nijar ne ya yi kaza. Shi yasa majorityn ƙasashen Larabawan nan da ƙasashen Afirka nan zaka je ka same mu sun fi mu yawa a gurin, kuma sun fi mu zama 'yan ƙasa a gurin, sun fi mu samun damar hanyoyin mallakan abubuwa na ƙasa, amma za ka samu babu ruwansu da wannan abubuwan, amma sun tsaya a kan ƙasarsu. Za ka iya zuwa wata ƙasa kana buƙatar takarda ko wata takarda ko ma ka zama ɗan ƙasar. Idan ka je, wallahi wanda za a fara tura ka wajen shi za ka samu ɗan Nijar ne, kuma yana nan a matsayinsa na ɗan Nijar, bai canza ya zama ɗan wannan ƙasar ba, kuma shi zai ma hanya kai ka zama ɗan wannan ƙasar, amma shi yana nan wanda ba ɗan ƙasar ba. Amma majority mu kuma idan ka same mu, kai ko da a ma'amala ce ta rayuwa, za ka samu ɗan Nijar da masu kuɗinsu da ɗalibansu da wanda suka zo neman kuɗinsu ba sa nuna wani girman kai ko kuma wani bambanci, ko kuma kai leburanci ka zo ta ƙasa ka zo, ni karatu na zo, ko kuma ni ɗan babban ɗan kasuwa ne. Ba za ka taɓa ganin haka ba. Za ka same su kansu a haɗe suke, za su iya zama su zauna su yi hira, kuma za su iya tafiya da leburan da ɗan dakon da waye su je cikin safarar ƙasarsu su zauna, kuma safarar ƙasarsu ta karɓe su, ta dinga zama tana kallon kukansu su zauna, wanda ba za ka taɓa ganin haka a duk yawon da za ka yi a Afirka nan, a ƙasashen Turai ɗin nan ba. Ka samu baƙo ba wanda ya zo karatu ba, ko kuma wanda yake wani babban ɗan kasuwa ba ne ya zo, wanda dai ya shigo illegal, ya shigo haka ta ƙasa ta taharim, ka same shi yana zuwa safara, safara tana da bashi dama ya zauna a yi hira da shi. Wallahi ba za ka taɓa samu a safarar Najeriya ba. In ka je ma koranka za a yi. Kai ko ɗalibi ne aka ce maka yau ka shiga ƙasar da akwai ɗalibai 'yan Najeriya, in har kai neman kuɗi ka zo, to wallahi za ka same su gudun ka suke yi, ba sa son su haɗa jiki da kai ka zama su ɗin. Saboda me? Suna saboda kai ɗin suna ganin cewa kai ba komai ba ne, su ne komai. Kuma ko da yanzu zaka je ka samu, yanzu maka misali da Masar da Sudan. Yanzu idan ka je Masar, zaka samu ɗaliban da suke karatu na Nijar, zaka same su duk ran Alhamis ko kuma ranar da ba sa karatu, za su zo anguwar Hausawa ta 'yan Nijar. Har meeting suke, suna zama da ɗaliban da waɗanda suka zo neman kuɗin, kuma an zazzauna a je har gaban safara. Haka idan ka zo Sudan, haka idan ka je Ethiopia, haka idan ka shiga Djibouti, haka idan ka je Eritrea, haka idan ka tsallaka ka shiga Yemen, duk za ka same su ba wani bambanci, babu wani kabilanci, babu wani cewa ni dan mai kuɗi ne, dan waye. Amma ɗan Najeriya za ka haɗu da shi, idan ya fahimce ka kai ya ku bayi ne, wallahi kallon ka ma ba zai yi ba, ko kuma ya dinga ma kallon kaskanta. Wannan abin da yake rili yake ranmu ne. Kuma sannan a ɓangaren cuta, ba za ka taɓa samu ɗan Nijar ka ba shi amana ya ci amanar ka ba. Ba za ka taɓa samu ba. Saboda me? Yana da damar da zai ci amanar ka, yana da damar da zai ha'ince ka ɗin, amma baya so ya ci amanar ka. Idan ka tashi kwatance ka ce ɗan Nijar, shi wannan ne baya so. Ya yadda kai ka ci amanarsa, amma shi bai yadda ya ci amanar ka ba. Wannan abun ni kaɗai na gano wannan abu, kuma da yawa sun gano. Ashe shi yasa suke kafewa akan ƙasarsu. Amma yau da zaka je ka ɗauko ɗan Najeriya, ka ɗauko ɗan Nijar, ka haɗa su, kowanne ka bashi aiki, na rantse da Allah babu wanda zai fara cin amanar ka sai ɗan Najeriya. Ɗan Nijar ɗin nan, ko da zaluntarsa kake yi, wallahi haka zai ci gaba ya ta maka biyayya, ya ta maka biyayya, kana sa shi aiki yana ta yi har illa masha Allah, amma dai ba zai taɓa yi maka abun kunyar da zaka ce masa Allah wadai ba. Amma banda 'yan Najeriya mu, ya kamata mu gyara wallahi. Ya kuma wannan abun ba fa wai wa'anda suke yawon duniya kaɗai, wanda suka shiga yawon duniya suke kaɗai, wanda in ka je wani gurin ma baka so ma a ce maka ɗan Najeriya ne, ƙoƙari kake ka canja, ƙoƙari kake ma ka ɗan kare kanka. Ko da a Najeriyar kake, in ka ce za ka haɗa alaƙa da ɗan Najeriya ɗan Nijar, wanda zai fara ci maka amana shine ɗan Najeriya, ko da ku kana ganin cewa ka yarda da shi. Majorityn ma haka, a cikin kaso 100n mu, wallahi kusan kaso 99 duka maha'inta ne, kaso 1 ne za ka same shi azzalumai. A Nijar kuma a cikin kaso 90, a cikin kaso 100n mu, kaso 99 kowa suna kare mutuncinsu, suna kare mutuncin ƙasarsu, ba sa so su jawo ƙasarsu Allah wadai. Kaso 1 ne kawai za ka samu waɗanda su irinmu ne 'yan Najeriya. To saboda haka da Allah jama'a mu gyara, wallahi mu gyara, na rantse da Allah mu gyara. Yau ba in dai kana so ka ci gaba, wallahi zalunci da kuma cin amana ba inda zai kai ka. Duk nisan da ka kai, duk arzikin da ka samu, duk kuɗin da ka samu, duk sunan da ka samu, in dai ta ɓangaren wai zalunci da cin amana za a ƙare, wallahi ƙarshe sai ka yi ƙasa. Shi yasa kullum muke cikin wahala.
Shi yasa kullun girman kai da ɗagu da ɗagawo. Yau ko ɗan Najeriya kake ganin yana dadike maka, yana dadike maka, yana dadike maka, wallahi azin akwai wata baiwa a tattare da kai, ko kuma akwai wani abin da yake so ya cimma a wajenka. Yana samun damar wannan abun, to shikenan, kai da shi kun yi baran-baran. Amma wallahi ɗan Nijar ba zai taɓa maka yadda, ba zai taɓa maka wannan ba. Shi yasa duk inda zaka je ka same su a wata ƙasar sun zauna shekara 20, shekara 30, shekara 40, ga 'ya'ya, ga iyalai, ga komai sun mallaka, amma fa suna nan a matsayin su na 'yan Nijar, ko mun su na Nijar yana nan. Zaka samu ɗan Najeriya shekara 30, shekara 40 ya juye ya zama ƙasar ma, ya zama ɗan ƙasar ma. Idan ka ce masa ɗan Najeriya ma, wani ya zage ka. Saboda me? Saboda zunzurutun kalib ɗin namu ba kyau, zuciyar tamu ba kyau, kowa inci ne a gabansa. Ya kamata mu gyara. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da yasa na gano cewa me yasa kuma ko da kai ɗan Najeriya ne ka je ɗan Nijar, ko suka kore ka, ko suka zage ka, ko kuma suna dan ni sun taɓa kora na a wata ƙasar, amma sai yanzu na gano dalilin da yasa suka kore ni. Wallahi suna yi ne saboda kar in jawo musu jarfa, saboda kar a zo a san ni in je in ɓamɓaro wani abun da zan ɓamɓaro, ƙarshe kuma a zo a haɗa da mu da su ɗin gabaki ɗaya a zage mu. To shi kuma ɗan Najeriya, in dai zai samu dama ka bashi amana, ka yadda da shi, a cikin kaso 90, wallahi kaso 1 ne mutumin kirki. Kaso 99 nan kowa ya samu dama sai ya cuce ka. Kuma ba wai karka komun imaninsa, komun addininsa, kai ko daga cikin wace firka ya zo, kar ka sake ka bambance, ba abin yadda bane, wallahi ba abin yadda bane. Amma wallahi yau aka ce maka ɗan Nijar, in dai ya amsa sunansa ɗan Nijar, wallahi al'azin ka bashi amana, ko za ka ajiye dukiyar da za ta ɗaga shanu, ko kuma damar da za ta tada sama, wallahi da dai ya tafi a ce mai ɗan Nijar ne yayi, gware ya zauna yayi gadinta, gware ya mutu akan dukiyar, ka zo ka same shi matacce ya a garin kare dukiyar ka an kashe shi, gwara haka, amma ba zai zalunce ka ba. Amma mutanenmu da na gidanmu da na wajenmu, duk wanda ya kowa ƙoƙari yake samu dama ya ci amana, kowa ƙoƙari yake ka dan jawo shi ya ci amana. Ya kamata mu gyara wallahi, ya kamata mu gyara, ya kamata mu gyara wallahi. Allah ya sa mu. Wato a rayuwa na ku ban taɓa ganin gidadawan mutane kuma marasa hankali ba wallahi kamar TikToker na Maiduguri. Wasu daga cikinsu jama'a, wanda ni na gani a idona, su sun san kansu. Idan ba ku manta ba, wani bidiyo na gani shekaran jiya jiya a Maiduguri aka yi shi, ko kwana 10 bai yi da wannan bidiyon ba. Yan Boko Haram sun kama wasu Kanurai, tambaya ma ake musu da yaren Barbarcin. Bayan sun, duk wanda yake Maiduguri ya ga wannan bidiyon. Bayan sun musu wannan tambayoyin, haka suka harba na harbewa, suka ware sama da mutum 30, suka tona rami, haka suka sa dogayen wuƙaƙe suka musu yankan rago. Duk wanda yake bai wuce sati ɗaya ba ya ga wannan bidiyon, har na sharhi akan shi, dan dai Facebook da TikTok sun sauke min bidiyon ne. Amma kaf celebrity Maiduguri da yake daƙiƙai ne, jahilai ne, ba dan Allah suke abin su ba, ba gwagwarmaya suke dan Allah ba, babu wanda ya fito ya Allah wadai, ko kuma ya nuna wa gwamnatin Najeriya, ko kuma ya nuna wa gwamnatin Maiduguri cewa fa abin nan bai kare ba, ya kamata a dakatar da shi. Kuma wa'annan mutanen fa wa'anda da a cikin gari suke sun yi gudun hijira, haka gwamnati zo ta gargaɗe su, ta ce an samu zaman lafiya, aka maida su jeji. Yanzu haka ana nan ana musu yankan rago, ana musu kisa. Amma ga baki ɗaya kaf TikToker na Maiduguri ba wanda ya taɓa fitowa ya Allah wadai, ko kuma ya fito ya ce bai kamata a yi wannan ba. Allah tsine muku albarka, shegu jahilai kawai. Amma mi wai sai gashi an kama wani wanda ba ɗan garinsu ba, kuma ba ɗan wajensu ba, wanda duk wanda ya tabbatar da cewa kama shi nan da aka yi, an tabbatar da ba yanka shi za a yi ba kamar yadda aka yanka 'yan Maiduguri, ba kashe shi za a yi ba kamar yadda aka je, ba a cikin tike za a je a ɗaure shi, a wulakantar da shi a jeji, ruwan sama ya dake shi, sauro ya cije shi, maciji ya sare shi, irin yadda aka yi wa mutanen da aka kama a Zamfara. Duk wanda ya san wannan ba za a mai wannan ba. Amma saboda zunzurutun takaici, inda ya kamata ka tashi ka yi ihu duniya ta gani, ka nuna duniya, sai inda bai kamata ba. Wai sai gashi zunzurutun daƙiƙanci da jahilci, wai ɗan Maiduguri ne yake ɗaga bana wai a sake wani mutum guda ɗaya saboda an kama shi ɗan Kano. Kai da ga masifa a cikin gidanka, har yanzu yaranka, danginka, yan uwanka ake bi ake yankawa a jejinku, ko kwana 10 ba a yi ba, baka fito ka ɗaga tuta akan cewa a dage me yasa ake yi sama da shekara 15 ba, ko kuma sama da shekara kaza, wanda kai kanka baka isa ka yi tafiya cikin wani jeji ba a yankin Maiduguri, baka isa ba. Wai yanzu wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne wai za su fito su nuna duniya cewa ga halin abin da yake tafiya. Allah wadaranku wallahi. Idan yan Kano sun yi, ba za mu ga laifinsu ba, saboda Kano babu ta'addanci, babu kidnapping, babu yan Boko Haram. Za su iya yi wannan akan mutum ɗayansu, Saboda me? Saboda suna da kishin kansu, suna da kishin al'ummarsu, suna da kishin ƙasarsu. Mutum ɗaya za su iya yin zanga-zanga na ba ga laifinsu ba. Amma a matsayinka na ɗan Maiduguri, kai da har yanzu baka wuce a maka yankan rago ba, baka wuce a kama ka a harbe ka ba, ka fito ka yi zanga-zanga akan wani mutum ɗaya, ga abin da yake damun ka, ko kwana 10 ba a yi ba, ko kwana 10. Ni na kawo bidiyon yadda aka kama su, ana musu tambaya da yaren Kanuri, haka aka musu yanka sama da mutum 30 banda wanda aka kashe, amma babu wanda ya fito yi magana, wai sai akan wani mutum ɗaya. Kuma haka aka zo aka yi na Zamfaran nan, shi ma da akwai uwarka da akwai ƙanwarka a ciki, da ba za ka zo ka ɗaga wannan ba, wanda kai kanka ka riga ka san cewa inda aka ajiye su akwai sauro, akwai maciji, akwai waye, za a iya kashe su, za a iya harbe su nan take. Amma duk cikin su ba wanda ya taɓa fitowa ya yi zanga-zanga akan wannan. Wai mu 'yan arewa me yake damun mu ne wai? Wai muna da hankali? Sai dan an kama mutum ɗaya an kai shi wata kotu a Abuja ne ko a ina, wanda duk tsiya dai ba za a kashe shi ba, duk tsiya, duk tsiya ba za a kashe shi ba, kuma duk tsiya dai na san ba zai shiga masifar akan waɗannan waɗanda suke ciki ba na Maiduguri ko kuma na Zamfara. Wallahi rabin rabinta ba zai shiga ba. Amma kun zo kun cika mana media, ku yi abin da ya kamata a ceto ga baki ɗaya a faɗa, amma kun ki. Sai abin da bai gama ga abin da kuke gani a zahiri, wanda zai iya samun ka yanzu, zai iya samun ɗan uwanka yanzu, wanda na Sultan ɗin nan a yau gwamnatin Kano idan ta ga dama ta shiga, wallahi za ta fito da shi. Iya gwamnatin Kano kawai, ba sai ma kai ka fito ka sha wahalar daga tuta, ka sha wahalar daga sayan ba, baka isa ba wallahi. Ya kamata mu zama 'yan gwagwarmaya ba masu son zuciya ba. Ya kamata mu zama 'yan gwagwarmaya masu mugun tunani, ba wai ba su banzan tunani ba irin daƙiƙai irin namu na Maiduguri, wasu daga cikinsu.